Can ba ku da iko ne. To allazina tabu min qabli an taqdiru alaihi, wanda kuke da iko ne. Dama al'amru bil ma'ruf kala uku ne. Dan ba a kama dan babba ba, ba shi yake nuna ba za a kama ka ba, ko ba haka ba? Shikenan. Nan kuma kana so ne kai tuhuma, sai ka tuhumi Ubangijinka da yayi ka a talaka. Shikenan, sai ka tuhume shi da yayi ka a talaka. Ka gode wa Allah, kai kana da dokar da za ta yi aiki a kanka, su ko ba su da dokar da ba su. Dan duk wanda ya rasa mafadi ai yayi hasara, yayi hasara. Wannan ita ce abin da ke faruwa. This is the reality. Yanzu nan akwai wani hoto da na gani ana yada da kuma rubuce-rubuce. To a ƙarƙashin wannan ma nake son in kira zuwa gwamnatin jihar Kaduna. Akwai wani hoto na wani ɗan iska, wani mujrimi Kirista daga cikin ɓata garin Kiristoci. Mun sani a cikin Kiristoci akwai mutanen kirki, amma ba su da yawa. Eh, da gaske ne, ba su da yawa. So wannan gwamnatin Kaduna ta yanke mishi hukuncin kisa. Me laifin da ya yi? Kirista ne. Laifin da ya yi tun 2019, ina ji kamar haka na gani, 2019 da aka je aka yi wani ɗan rikici a kasuwan magani da ke jihar Kaduna, shi ya jagoranci kisan musulmi wajen guda 68. Rayukan musulmi tsakanin mata, galibin kuma da za a kashe a cikin wannan mutanen mata ne da ƙananan yara, kuma shi ya jagoranci wannan kisa. Kun san jihar Kaduna an daɗe ana mana ta'addanci, kuma wayannan mutanen sun jima. Malam, da Allah ya kawo El-Rufai ne aka gama da mutanen nan. Shi ne ya kawo ɗan bana na magance ɗinke rikicin addini a jihar wa a Kaduna. Amma duk gwamnonin da aka yi, wallahi sai dai su zo kai su taba su wuce. Al'amari ne da ya fi ƙarfinsu. Amma El-Rufai da Allah ya zo ya kawo shi, da shi baya tolerating nonsense. Sai shi sa in akwai ai alherin El-Rufai da za mu ambata, wannan yana daga ciki. Saboda mu ne 'yan Kaduna, mu muka yi zaman Kaduna, mu muka ga bala'in da muka gani. Dan faɗan ƙarshe da aka yi na Kaduna da mu aka yi, in baka sani ba. Ba abin da ba bala'in da ba mu gani ba. Allah ne kawai ya zama rayu a hannun wayannan mutane. To saboda haka sai aka zo aka samu wannan mutum yayi ta'addanci, yayi kisa, kuma an tabbatar da laifi tun 2019. Shekara nawa kenan? Eh? Shekara wajen 7 kenan ko? Shekara wajen 7 kenan. Shekara wajen 7 kenan. To kaga kenan investigation ake tun wancan lokacin zuwa yanzu. An tabbatar da ya kuma yi laifin. So amma yanzu ka san abin da ke faruwa? ‘Yan uwansa Kiristoci suna ta bin ƙasa domin su kuɓutar da shi daga hannun hukuma game da wannan hukuncin. So kaga wannan shine dan ba na lalacewar Najeriya. Ina wanda suke da cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya, shi kuma wannan fa. Ko kun fahimci abin da kyau? So muna kira ga gwamnatin Kaduna ta gaggauta zartar da wannan hukunci domin ya zama darasi ga waɗanda suka zamanto ba sa son zama lafiya. Domin sai da zama lafiya za mu je masallaci, za mu je coci. Sai da zama lafiya za mu je masallaci, za su je coci. Eh, amma da an gane magana. Eh, ina nufin mu 'yan Najeriya, ko ba ka ba? Mu 'yan Najeriya sai da zama lafiya za mu je coci, za mu je ina? Shi ne abin da nake nufi. Kaga inda ni dan interfaith ne, kaga ba laifi, na yi magana a daidai. To an ni ba dan interfaith ba ne. In na ce maka za mu je coci, in ni dan interfaith ne to yayi, dan su suna zuwa. Amma mu kaga daga masallaci sai masallaci. In ka gama a coci, to mun je siyan cocin ne. Yawa. Shi ne karatun kawai. Yawa, amma babu batun maganan wai mu je mu haɗaka. Ba wani haɗaka, ba wata haɗaka sai ta la ilaha illallah. Ita kaɗai haɗakar da za ta haɗa mu da kai. Kana kaucewa to kai taka bai damu. Yawa. To shine a nan muna kira zuwa ga gwamnatin jihar Kaduna, mai girma Uba Sani kenan ko? Ka ji tsoron Allah ka hukunta wannan mutumi. Kar ka duba komai, Allah ke ba da mulki. A sadda aka yi gwagwarmaya a Kaduna ba su suka ba su zaɓe ka ba, amma kuma ka wuce. Ba su zaɓe ka ba. Mai gidanka ma ya zo tsaya ya kashe, ya kafa, ya tsare, aka kasa muka haye. Wannan rikicin ku ne tsakanin ku ne, amma muna gaya ma gaskiya ne cewa wannan hukuncin karwa kar ka bari a yi convincing ɗinka. Wannan ɗaya kenan ko? To akwai wani kuma wanda DSS ne, shi kuma suke da wannan abin a hannunsu. Shi kuma wannan jami'in DSS ne wanda ina ganin jaridu sun ɗan bubbuga saboda abin ya fara yawo. Ya ɗauki yarinya ya shekara 16 musulma, Ya je kai ta yankin su na can kudancin Najeriya. Kirista ne, ya yi mata fyaɗe har ta ɗauki ciki. Yanzu shekarunta 20 a hannunsa. Ta ga shekara nawa kenan daga 16? Shekaranta wajen a 16, shekarunta 20 yanzu. An ce yanzu ta kai shekara 20. Shekaranta wajen 4 a hannunsa. Kuma jami'in DSS ne. To yanzu ana nan ana investigation cewa a azar. To wannan fa in musulmi ne fa. Kuma in ana posting wannan baka ganin kamar in kiristoci ko ɗaya, kamar ai ruwa an ɗauki. Amma ana ce maka musulmi ne, zaka sha mamaki inda abin nan zai tafi. To yanzu sai yanzu Trump ne yake faɗan cewa wai yanzu ya yarda cewa eh, ana kashe musulmai a Najeriya, amma dai an fi kashe kiristoci. Ku ƙara mashi man fetur, zai yarda cewa ana kashe musulmai. Ku ƙara mashi, shi yake nema kawai. Mai suka zo nema mana, duk arzikin mu suka zo nema. A ba su shikenan, zai yarda cewa ana kashe musulmai. Shine abin da ana fakewa da guzuma ne, ana saran karsana. Amma magana ce ta a mulke ku mulkin mallaka ko ya amfani da wata dama a girbe ku gaba ɗaya. Da wawayen cikin ku ake amfani. To zo da haka muna kira ga hukuma ta yi aikinta da ya dace domin tabbatar da an yi abin da ya dace wajen fitar da hukunci yadda ya kamata. Zinaci ba zai yi zina ba a sadda zai yi zina wa huwa mu'minun, alhali yana mumini, ji manzo Allah. Wala yasriqu sariqu, barawo ba zai yi sata ba wa hina yasriqu, a lokacin da yake yin sata, wa huwa mu'minun, wai da imani a jikinsa. Annabi ya ce ka rubuta ka aje, ba imani a sadda ya sata. Walakin tauba ma'ruda, sai dai tuba ana bijiro mashi idan ya tuba. In ya tuba shikenan sai a dawo mai da imaninsa, amma a sadda yake satan ba imani. Shi yasa a barawo in zai yi sata za ga zai iya aikata komai, saboda a sadda zai yi abin babu imani tare da shi. Za ga yanzu abin da zai sata a wajenka duka sai ga abu ne bai wuce naira 50,000 ba, amma zai iya kashe ka akan abin. Kuma kaga kimar ranka ya fi 50,000. Kuma yana da dama ma ya ce kawo kuɗinka ko ranka, amma shi bai ma damu da wannan ba, kawai sai ya kashe ka, alhali kimar ran ya fi wannan abin. To kaga rashin imanin shi kenan. Yanzu yana kallon abin da 50,000 ne, wanda duka bai fiye ya kashe ta a rana ɗaya ba, amma ya salwantar da ran da har abada ba za ta dawo ba. Kun bayanci abin da ke? To kaga ashe hatsarinta ya wuce yadda kake lissafi. Shi yasa ɓarawo wani al'amari ne da yake in kai ba a taɓa maka ba, ba za ka gane illan ɓarawo ba. Yasa in ka zo ka gana dukan ɓarawo, kar ka ji haushin wanda shi ya taso ba shi aka wasata ba, kaga ya fi wanda aka wasata duka. Haka ne kuma haka ba? Ya ɗanɗana ne, ya ji me aka yi masa. Haka da yanzu za a kara ce ɓarawon mashin, yanzu ga yan mashin sun zo sun sa mai taya za su wa. Ba duka su kawai abin da za su yi ba kashe shi za su yi. Da an ce ɓarawo ne kawai sai a sa mai taya. Me yasa? Saboda masu sun san illan ɓarawo. Mutum ne zai zo ya tare ka a mashin kawai ya ce kai ne maraba. Dama akwai inda in ka ji an ce a kai ka a maraba, to a bakin ranka ne ka tafi. Kana tafiya to insha Allah a hanyar nan za a haɗa baki da wani ko kuma dama da ƴan guduma a tare da shi. Kana cikin tafiya kawai sai ya buga ma guduma haka. Yanzu akwai wani bawan Allah a nan layin mai yake ta nan masallacin Alaramma. Ni na san shi kuma na san mutum ne mai iyali, yana da yara. Duk azumi mukan taimaka wa iyalansa da kuɗi haka da abinci a wannan foundation ɗin namu. Muna yawan haɗuwa da shi haka. Wata rana kawai sai na ji labarin an kashe shi. Me ya faru? A caɓa fa yake bala, yana da yara, yana da mata biyu, yana da yara ƙanana. Matan shi biyu, da wannan a caɓa yake ciyar da su wallahi. Kuma yana ɗan harkar ƙira haka, to amma dai duk harka ce da yanzu ba ci take ba, sai koma a caɓa. Wallahi wani kawai in gaya maka ya ɗauke shi kai na maraba, shikenan ya zaro guduma. Wallahi ya buga wa mutumin nan aka sai dai gawan shi aka dawo da ita, ya tafi da mashin nan. Wannan fa kaga sai ya fita, ni na san shi, sai ya fita yake zuwa ya nemo abin da za a ci a gidan shi. Dan Allah yanzu wanda ya wannan yana da imani? Ina imani ana? Wanda ya wannan satan ai bai da imani. Shi yasa aka ce wanda zai wannan ba imani a ransa a sadda aka yi mishi, a sadda ya samu kansa a wannan yanayi. Yanzu damuwar shi ya siyar, duk da zai je siyar da mashin nan. Ya raba wannan mutumin da iyalansa da 'ya'yansa, ya mai da yaransa marayu duka, ya tafi gashi nan dai ya basu a wani yanayi.
Shi ya je dan ya je ya gina rayuwarsa. So wanda yake sata ba ƙaramin mutum ne mara imani ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sadda zai satan ba imani tare da shi. To ina imani? Mutum zai iya zuwa yanzu fa ya je adashi. Malam, akwai adashin da ake shekara kafin a kwashi. Sai a shekara ka gama lallasawa, ka hana cin, ka hana kanka ci, ka hana kanka sha, ka yi ta zubin adashe duka, kuma abin da za a kwashe bai fi 700,000 ba, ko naira 500,000 ko 600 ko miliyan 1. Da ƙyar malam ka buga, ka je nan, ka faɗi, ka tashi, ka haɗa, ka dinga zuba adashen nan. Ranan da za a zo a ce ranan kwasan ka kwashe adashe, za ka je ka yi hidiman ka, ɓarawo ya zo ya sace. Dala akwai imani a nan? Yanzu kaga yanzu wannan lissafin da kai na shekara ɗaya kana tarawa, duk fa ya ruguza shi a 'yan mintuna kaɗan. Ina imani a nan? Ba imani. Ba imani a nan. To shi yasa a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya nuna mana kar mu yadda ya zama dukiyarmu ta zama algart, ya zama abin threatening ɗinka zuwa ga barayi. To Annabi bai fiye ba da daman ka ringa ba da dukiyanka ba a sadda aka ce ka kawo dukiyanka, har sai in ka duba hannun ɓarawon yana da makamin da ya fi naka, sai ka sallama. Amma manzan Allah kullum jinjarin ɗin yake kan musallama, mu yi ƙoƙari don a irin haka ne sai kaga Allah ya taimaka an rage miyagun iri. Abin da yake faruwa kenan. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu sani. Amma ba wai mutum ko ya zaro ka ba na wayan ka wai sai ka mika mishi wuka. Wuka ya zaro, ba abin diga ya zaro ba, sai ka mika mishi waya. Eh, kuma wani ma za a ga yaro ne ƙarami. Idan Allahumma suna da yawa, kaga suna da yawa wani abu ne na daban. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. To sai ke cewa me? Ibnu Umar ya ce annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qata'a fi annabi qata'a fi majni qimatihi thalatha dirahim. Ya yanke hannun barawo akan wani abin da kimansa bai wuce dirhami 3 ba. Fi me? Qimatuhu thalatha me? Wato darahim, kimansa bai wuce dirhami 3 ba. Yanzu kaga ana zuwa matakin da za a gaya ma adadin nawa ne in mutu ya sata za a yanke mishi hannu. Aisha daga kanta ta ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqta'u yada sariki. Annabi sallallahu alaihi ya kasance yana yanke hannun barawo fi rubu'u dinarin, akan abin da ya kai rubu'u dinar, fasa'ida zuwa sama. Kenan daga rubu'u dinar zuwa wa? In ji Aisha ta rawaito hadisin daga wa? Wa ya fitar da hadisin? Wanda ya fitar da wannan hadisin shine al-Imam al-Bukhari, ya fitar da hadisin a namba ta 7889, a da 789 ko 6000 kai, hadisi na 6789 Muslim, Bukhari kenan. Muslim shi kuma ya fitar da hadisin a namba ta dubu ɗaya da wato 684. Wannan hadisin waye? Ummul mu'minina. Shin Muslim kirkirowa ko ya ce Annabi ya faɗa, ko kuma ya ji ne daga malaman hadisin zamaninsa? Shikenan, daga malaman hadisin zamaninsa. Kun bayanci abin da kyau? Kenan rubu dinar nawa ne? Rubu dinar shine kuɗin da ya kai kiman sadaki. Nawa sadaki yanzu?
220 da wani abu. Wanda baya.
Sadaki sata. To ai ga satan na an samu. Ko ba gada ba? Sadaki duka kuɗin su ɗaya. Naira ya karu? To eh, to a nan kaga mu ɗauka ya ce ya kai 200 da wani abu. To amma a nan kaga sun sa 179,700 da nawa? Da 87. So amma an ce yanzu ya kai 200,000, wai shi a 200,000 to. Ko? Shine rubu dinar abin da za ku bayar na sadaki. Aƙalla kenan abin da za ka bayar na sadaki. To daga nan zuwa sama. To idan da ɓarawo zai zo ya saci wannan abin, sai aka ce kuɗin shi ya kai 200,000. To yanzu ya waje ba a yanke mishi mai hannu, saboda kuɗin ya kai matsayin da za a yanke mishi hannu. Ko kuma ya zo ya saci waya iPhone. iPhone nawa ne kuɗinta? Eh?
Akwai ta miliyan 1 sai ya sata, ko kuma waya, ko kuma na wannan microphone 70,000. To kaga wannan bai kai ba. To idan ya zo ya saci abin da bai kai wannan ba, to ba za a yanke mashi hannu ba. Me za a mishi? Ta'aziri. Sai a kwantar da shi, a bashi wani punishment, ko a mai bulala, ko a dan bashi wani aiki a unguwa, ko ya share unguwa, ko ya share kwatan unguwa. Idan ya gama sai a sallame shi. Sai ku sai mashi Fanta da biredi ya share kwata, ya ci abinci ya koshi. Yawa, saboda kada ce yana jin yunwa ya kasa. Ya ci ya koshi, sai ku bashi wa. Haka wasu mutane suka wani a ɓarawo a unguwansu, ya zo ya dinga musu sace-sace. Wata rana kawai suka ratsa suka kama shi. Za a dake shi, suka ci aka a dake shi. Kun ga duk unguwan nan kwatan ya lalace. To kuma ana tatta, kowa na gandun ya gyara. Kawai shikenan sai aka sayo mai abinci da ɗan fantan shi da ɗan ruwa, aka ce ya ci ya ƙoshi dam, sai aka bashi abubuwa aka tsatsare shi. Wallahi wudi ya rara da kwasa kwata. Kaga ba zai ƙara dawowa ba. Ya wudi yana aiki, aikin da ba lada. Sai da ya kwashe kwatan unguwan nan tas, ya tsaftace masa kwata, unguwa ya kyau. To kaga irin wannan an kama su ta'aziri ko ya zaba su. Ya zo da gudu ko ya zo ya ɗauki takalmi a masallaci, takalmin mutane ya zo ya kwashe, sai aka kama shi. So anan ko sai a mai ta'aziri, a same shi a mai bulala, ko kuma a dan bashi wani aiki haka, punishment, a sake shi, ba yanke hannu. Ko kuma yanzu abin da kyau, saboda abin da ya satan bai kai awa, amma kuma ba shi ya nuna.